Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta yanke matsaya kan maganar dawo da tallafin man fetur da matasa ke buƙata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Biyar game da zanga-zangar da matasa ke shirin yi a Najeriya. A ranar Talata, gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya faɗi cewa gwamnatinsa ba za ta iya biyan sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Talata, gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya faɗi cewa gwamnatinsa ba za ta iya biya sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ba. Gwamnan Inuwa Yahaya ya yi magana ne a wani taro da shugabannin kwadago, ƙungiyar fararen hula da 'yan kasuwa gabanin zanga-zanga da za a yi a faɗin ƙasar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa gwamnan Inuwa Yahaya ya koka kan cewa jihar Gombe na ɗaya daga cikin jihohi da ke karɓan mafi ƙarancin kaso daga gwamnatin tarayya. Ba zan iya biya mafi ƙarancin albashi na 70,000 ba, kuma ina zargin wasu jihohi da dama suna cikin wannan mawuyacin hali, a cewar gwamnan. Gwamnan, wadda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, ya ce samun kuɗi kaɗan ya sa jiharsa na fuskantar ƙalubale wajen biyan ma'aikatu albashi. Gwamnan ya nuna da cewa hatta mafi ƙarancin albashi naira 30,000 da aka amince da shi a baya, gwamnoni da dama na shan wahala kafin su biya. Ya jaddada cewa yanayin tattalin arziki da ake ciki a halin yanzu ya kara zama ƙalubale ga jihohi wajen aiwatar da sabon tsarin albashi, kamar yadda yake a rahoton Premium Times. Gwamnan Inuwa ya kuma ce har yanzu Gombe bata karɓi tirela 20 na shinkafa gwamnati da ke rabawa jihohi ba, da nufin rage raɗaɗi da 'yan ƙasar ke ciki. Gwamnatin tarayya ta yi bayani kan abin da ya sa ba za ta iya dawo da tallafin man fetur ba. Bayanin na zuwa ne kasancewar matasa a faɗin Najeriya na shirin fitowa kan tituna a dukkan jihohi domin yin zanga-zanga. DW Hausa ta wallafa bidiyon yadda ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris yana bayani kan dawo da tallafin man fetur a kafar Facebook. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya ce ba maganar dawo da tallafin mai a hali yanzu. Muhammad Idris ya ce hakan ya zama dole ne kasancewar ba a san tallafin man fetur a cikin kasafin kuɗin Najeriya ba. Ministan ya kar da cewa yanzu haka Najeriya ba ta da kuɗin da za ta biya tallafin mai ko da tana so a dawo da shi. Ministan yaɗa labarai ya ce maimakon dawo da tallafin man fetur, gwamnatin tarayya ta ɗauka matakan rage raɗaɗi ga 'yan ƙasa. Matakan da gwamnati ta ɗauka sun haɗa da karin albashi, sauke farashin shinkafa da dai sauransu. Saboda haka Muhammad Idris ya yi kira ga 'yan Najeriya su kara haƙuri da zanga-zanga domin nan gaba kaɗan za a samu yalwa a Najeriya. A Najeriya, 'yan ƙasar da dama suna shirin gudanar da zanga-zangar nuna adawa hauhawar farashin kayan masarufi a ƙasar, wadda ke cikin ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Masu kira a yi zanga-zanga sun ce za a fara ne daga 1 ga watan Agustan 2024. Kasashe da dama dai na fuskantar tsadar rayuwa da hauhawar farashin kaya, amma abin ya yi kamari a Najeriya sanadiyar cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi da kuma karewar darajar naira kan dalar Amurka da sauran kuɗaɗen ƙasashen yamma. Yunwa yana ɗaya daga cikin babban abin da ya jefa 'yan Najeriya cikin kunci da rashin jin daɗi, kuma ita ce ke ingiza batun gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. A baya-bayan nan dai dubban 'yan ƙasar suka yi zanga-zanga a wasu jihohin arewaci ƙasar da suka haɗa da Neja, Kano, Kogi da kuma Oyo da ke kudu maso yamma domin neman gwamnati da samar da abubuwa da za su sauƙaƙa wa al'umma tsananin rayuwa da suke ciki. A Kano, inda farashin kayan masarufi kamar shinkafa, gero, masara suka hau, mutum wajen miliyan 10 ne ke zama cikin talauci, wadda shine mafi girma a ƙasar. A makon da ya gabata da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana rahoton cewa hauhawar farashi ya haura zuwa kashi 35.4 daga kashi 29.9 cikin 100 sakamakon tashin farashin kayan abinci, wadda shine mafi girma a cikin kusan shekaru 30. Farashin burodi na ɗaya daga cikin abincin da iyalai a ƙasar suka fi amfani da shi wajen karin kumallo, ya haura daga 500 zuwa naira 1,500 cikin shekara ɗaya. Farashin sauran kayan abinci da suka hada da kwai, kifi, nama da shinkafa da man girki duk sun haura. Farashin buhun shinkafa mai kilogram 50 a yanzu ya kai naira 75,000, yayin da aka sayar da shi akan naira 35,000 a shekarar da ta gabata. A baya dai ƙungiyar kwadago ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin kwana 14 domin magance matsalar tattalin arziki a ƙasar ke Fuskanta, inda ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki na ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu idan gwamnati bata biya bukatunsu ba. Ƙungiyar ta ce matsalar tattalin arzikin ƙasar ta fi shafar ma'aikata da gwamnati ke biyan albashi mafi ƙarancin na naira 30,000, wato dala 20 kenan duk wata. Bankin Bunƙasa Ƙasashen Afirka ya yi gargaɗi cewa Najeriya da Habasha da Angola da kuma Kenya na cikin haɗarin fuskantar tashin hankali sakamakon hauhawar farashin man fetur da kayan masarufi. Wasu ɓangarorin arewacin ƙasar, mazauna na amfani da duddukar shinkafa da ake zubarwa a matsayin abinci. Duddukar shinkafar da ake amfani da shi a matsayin abincin kifi da ake kiwo yanzu ya zama abincin da wasu 'yan Najeriya ke ci don magance yunwa. Faifan bidiyo da yake yaɗuwa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda iyalai ke kasafta ɗan abinci da suke da shi yayin da suke rage yawan abinci da suke ci a rana. Daga cikin bidiyon ya nuna yadda wata mata ke raba kifi ɗaya zuwa yanka tara a maimakon yanka ɗaya. Matar ta ce tana yin haka ne domin iyalanta su iya cin kifin akalla sau biyu a rana. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya sanar da kafa wani kwamiti da zai ringa sarrafawa da kuma daidaita farashin abinci. Gwamnati ta kuma umarci a raba tan 42,000 na hatsi da suka hada da masara da gero. Wannan ba shine karon farko da gwamnati ke cewa a rabawa 'yan Najeriya da ke cikin talauci da masu rauni kayan agaji ba, amma kuma ƙungiyoyin kwadago sun sha sukar gwamnati kan hanyoyi na rarraba kayan abinci, inda suka ce baya kaiwa ga masu ƙaramin ƙarfi da ke buƙata. A ƙoƙarin samun saukin matsalan tattalin arzikin ƙasar, wasu ma'aikatu sun rage wa ma'aikatunsu ranakun zuwa aiki, ta haka za su samu saukin kuɗin mota da suke kashewa. Wasu kamfanoni kuma sun kara wa ma'aikatunsu albashi kashi 50 cikin 100. Wasu masu sarrafa abincin dabbobi kuwa sun ce za su dakatar da sayen kayan abincin da suke amfani da shi wajen sarrafa abincin dabbobi da suka hada da masara da dawa saboda mutane su samu isassun kaya a kasuwanni. Wannan shawaran dai ta shafi masana'antar dabbobi, wani muhimmin ɓangare a harkar abinci a Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.